Ƙasar China ta fi kowace ƙasa a duniya ci gaba ta fannin jiragen ƙasa. Ko menene dalili? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je ku gani.
考古故宫东九坡道拥挤，请不要博物馆，
Jama'a, barka da zuwa gidan tarihin jirgin ƙasa na ƙasar China. A shekarar 1876, ƙasar Ingila ce ta fara kawo jirgin ƙasa a ƙasar China a garin Shanghai, inda kuma daular Qing ta ce ina menene wannan ɗin, ta sa aka tarwatsa shi. A shekarar 1881 ƙasar China suka fara gina nasu layin jirgin ƙasan ba tare da sa hannun wani bature ba, sai dai kuma su sun yi nasu ne domin safarar gawayi. Bayan kafa jamhuriyar ƙasar China a shekarar 1912, sun gina layin dogo masu yawa, amma a lokacin yaƙin duniya na biyu ƙasar Japan ta shigo ta mamaye wasu daga cikinsu. Daga shekarar 1952 zuwa 1957 sun gina layin dogo mai tsawon kilomita 6,100. Gina layin dogon ya ba wa mutane ayyukan yi da kuma safarar mutane da hada-hadar kasuwanci na baki ɗaya ƙasar. A ƙarshen ƙarni na 20, China ta yi hoɓɓasa wajen ƙara ma jiragenta gudu daga wancan zuwa wannan, wannan shi ake kira da Gaotie a shekara ta 2011, inda ya fara safara daga Beijing zuwa Shanghai. A yanzu Gaotie ya fi kowane jirgin ƙasa gudu a duniya, yana tafiyar kilomita 350
a awa ɗaya.
A halin yanzu, ƙasar China ta fi kowace ƙasa tsayin layin dogo a duniya, saboda tana da layin dogo mai tsawon kilomita 37,000. A cikin shekaru 60 sun tashi daga layin dogo mai tsawon kilomita 6,100 zuwa 37,000, kuma wannan ya taimaka wajen saka tattalin arzikin ƙasar China ya zama na biyu a duniya. Wace irin rawa kuke ganin bunƙasa layin dogo zai taka a ƙasar Najeriya? Ku rubuta min a comment.